Kana yin bara?
Niya. Dan saboda in ci abinci ban da uba, uban ɓarayi sun kashe shi. Ina kallo.
Kana kallo? Kai yanzu a shekarunka ka san lokacin da ɓarayi na kashe babanka?
Eh.
Za ka iya tuna?
Ranar ban yi wayon haka ba.
Amma ba ka mance ranar?
Eh.
To kana mance fuskar wanda ya kashe shi?
A'a, ban mancewa.
Lokacin da suka kashe shi ya ka jiya?
Gudan ma na san suna nai. To, an kashe mana uba, ya za mu yi mu zanna ga garin? Ba dole mu taso ba.
Yanzu tunda yanzu kana son kenan ka ci gaba da karatu ko ci gaba da karatu ko?
Eh.
Dan me ka so ka karatu?
Niya. Dan me ni zo nan garin?
A dan me haka son kai karatu?
Dan saboda in samu ilimi, in ɗauki fansar da za a rama wa babana.
Soja haka so ka zama ko kuma dai kawai bindiga haka so ka ɗauka ka?
A'a, soja nika so in zama. Da na zama soja to alhamdulillah. Komi ya yi. In dai nan garin ko abun da ya sa nika biɗan makaranta don saboda in samu ilimi, in ɗaukan ma babana fansar da na rama mai.
Ya magana karatu, kuna zuwa makaranta?
Makaranta a'a.
Me yasa baka zuwa?
Niya, innata bata biya kuɗi ba.
Kenan da ta sa ku amma saboda rashin kuɗi yasa baka zuwa.
Sannan ina zuwa amma yanzu ban zuwa ba kuɗi.
Komi ba haka nan zane.
Ɗan ɗai ke samu ke
Eh, na dai in samu abin da zan ba su su ci. Ina kwana biyu ga na uku ma in karya. Kuma aikin na kai. Kuma tun da safe in na fara ban tashi sai 5 ta yi. Kuma ina nan ina bai wuce aban 1,200 ba, wani ya ban 1,000 a sallamo ni. Bakin nan ke.
Wani bikin ci har 200.
Eh.
To Allah.
200 ina ci. Wani ma har ko sisi bai bani ma kayan gona ya kai. Akwai wanda ni wa yankan bara 6,000 na ce aban 4,000 in yanke, ni yanke, ni buge, ni sheƙe, ya ɗauka ko tiya.
Gaba ɗaya ko ya baki ko ya
Gaba ɗaya ko sisi bai bani.
Kuma ɗauke kaya ne ta
Eh. Har baya ko na yana Kano, ni nisa aka kai kayan gida.
Kuma har yanzu bai biya ki ba?
Eh, kuma da zan zuwa gida na biya ga inna ta na gwada mata kayana ni yo gaba. Da safe kuma ni wani wurin ban samu ba, kuma ni wani wuri ni na 500 ni zo mun ka ci haka nan. Ha, ni gaskiya ban yawan bara. Kunya na kaji ban iya zuwa gidan kowa bara. Na yi son in maƙato wahala nan mutane ma ya biya ni. Ko shi ba a biya na sai dai a ƴan manwa.
Ba abin.
Wani ya ban wani ya hana. Eh.
Ko kima mutum noman.
Ko na yi wahalan ma sai dai a ƴan mai.
Umar.
Shekarunka nawa?
9.
Waɗannan da kuke tare da su wa, yannanka ne ko ƙannenka ne?
Wanga uwana ne, to wagga wadda aka hannu ne ƙaunata ce.
Na gan ka da kwano, me kake da shi ya?
Ni baya nake da shi.
Kai almajiri ne?
Eh.
Ina mahaifiyarka take?
Tana daji.
Me take yi daji?
Biɗo mana abin da muka ci ta kai.
Biɗo muku abinci, a wani aiki take yi daji ko kuma gona a gare ta tana sa ana mata aiki?
A'a, wani dai.
Wani?
Wani dai kamata, wani dai zai zuwa ya ce da Allah baiwa Allah ki man noma. Sai ta ce to sai ta nome mai abin da Allah ya hore mai sai ta bayar.
Ita inna kuɗin noma take yi?
Eh.
Ta taɓa zuwa da kai wurin noman?
Eh. Wataran in je wurin noman, wataran kuma in zanna gida, wataran kuma in yi wurin baya.
Me ka sa kana yin bara?
Niya. Dan saboda in ci abinci ban da uba, uban ɓarayi sun kashe shi. Ina kallo.
Kana kallo? Kai yanzu a shekarunka ka san lokacin da ɓarayi na kashe babanka?
Eh.
Za ka iya tuna?
Ranar ban yi wayon haka ba.
Amma ba ka mance ranar?
Eh.
To kana mance fuskar wanda ya kashe shi?
A'a, ban mancewa.
Lokacin da suka kashe shi ya ka jiya?
Gudan ma na san suna nai.
Ka san suna ne?
Eh.
To lokacin da sun kai haka nan ya ka ji?
Niya. Dan ni gaba ɗaya ma na bar duniya.
To yanzu ya kaka ji?
Niya. Yanzu jin nake ina cikin duniya.
To tun da ka ce gona kuka zuwa da innarka da kaiya kuma duka shekarunka 9. Ya magana karatu, kuna zuwa makaranta?
Makaranta a'a.
Me yasa baka zuwa?
Niya.
Inna ta bata biya kuɗi ba.
Kenan da ta sa ku amma yanzu saboda rashin kuɗi ya sa ba ka zuwa.
Sannan ina zuwa amma yanzu ban zuwa, ba kuɗi.
Ba kuɗi. Kai ɗan asalin ina ne?
Magami.
Wace Magami?
Wagga.
Magami mai Ok, Magami mai tarko ta Gusau.
Magami ɗan Sado. Eh.
To wannan gidan naku a ina yake?
Nan.
Me ya sunan nan inda kuke zanne?
Nan Gusau.
Nan unguwar me ya sunanta?
Nan.
Damɓa ko?
Eh, Damɓa.
A cikin garin Gusau. To me kuka yi a nan garin?
Nan. Zuwa mun kai muna biɗa abun da za mu ci.
Kenan
Sai muka samu wani, sai ina bara sai na samu da wani aboki Bello, sai ya ba mu wanga gidan mun ka zauna.
Yanzu zama kenan na ara muku an kai kuna zama.
Mm.
In na taimaki, in na tambayi, in na fahimci ka kenan nan gurin hijira ne kuka yi.
Eh.
To yanzu kana son ka ci gaba da karatu?
Na. Karatu, eh, ina so in ci gaba da karatu.
Lokacin da aka kashe babanku, ya an kai kun ka baro garin?
To, an kashe mana uba, ya za mu yi mu zanna ga garin? Ba dole mu taso ba.
Yanzu tunda yanzu kana son kenan ka ci gaba da karatu, ku ci gaba da karatu ko?
Eh.
Dan me ka so ka karatu?
Ya. Dan me ni zo nan garin?
A dan me haka son ka yi karatu?
Don saboda in samu ilimi, in ɗauki fansar da za a rama wa babana.
Soja haka so ka zama ko kuma dai kawai bindiga haka so ka ɗauka ka?
A'a, soja nika so in zama. Da na zama soja to alhamdulillah. Komi ya yi. In dai nan garin ko abun da ya sa nika biɗan makaranta don saboda in samu ilimi, in ɗaukan ma babana fansar da na rama mai.
Lokacin da aka kashe babanka, ka yi gudu ko kuma dai da kai gudu aka tafi?
Tun da garin ni zo wani gari shi ne aka ce ma ɗan dabi. Na ji wani halbi da gudu na tashi na yi Magami. Ka san Magamin ko? Nan.
Ina garin naku?
Magami.
Eh, garin da ainihin inda garin babanka yake.
Ilota.
Ilota?
Eh.
Kusa ga Magami ce?
Eh.
Da gudu kun ka zo garin. Allah kyauta.
Amin.
Su waɗannan ƙannan nawa yannan naka duk tare ba ku zuwa makaranta?
Eh.
Fati.
Shekarun ki nawa?
To, na yi 50 ko.
To waɗannan yare da muke gani, yaran ki ne?
Yara na ne.
Ina mahaifinsu?
Ba ya da rai, an kashe shi.
Shekara nawa da an kama wannan abu?
Shekara 6.
A ina an kama wannan aika-aika ko ya asali ina ne?
Ɗan Magami ne, amma ƙauyen Magami Ƙiluta.
Nan kuke zaune?
Mm.
To ya kika rayuwa da waɗannan 'ya'ya naki? Ko in ce ina ƙannensu da wa ina yannansu suke?
Uwa ne yana nan, amma saboda bai da ƙarfi duka ɗiyan nan da aka kashe babansu ga hannuna suke, ni ka ci da sha.
To ya
Sai aka koro mu muka dawo nan ne kuma duk dai da haka nan duk yaran dai ga hannuna suke. Komi ni kai.
To ya kika ciyar da su?
Haka nan nika ciyar da su da kara da itace da komi. Haka nan nika ba su suna ci.
Ya ce kina zuwa gona.
Eh.
Ke da kanki ka zuwa ki je ki yo noma da kanki ki kawo masu abin da za su ci?
Eh, wasu nika wa. Ko wasu ma wasu maza nika ma ba nau ba. Sai abin da an ka ga dama an ka yan in zo in yan masu. Su ci. In na ga tausa in ɗebo, in na ga kara in yi.
To ya maganar karatunsu musamman?
To makaranta ina son in sa su amma abun sa su ne abba ni da shi wanda zan sa su su je su yi karatu saboda zuwa daji bai yi. Sai da makaranta amma ban da abin da zan ba su su je su yi.
To yanzu ya kika ji a rayuwarki na ba su karatu?
To tun da dama da hali kuma Allah ya kawo mu wagga rana, ina son a same su makaranta a ji sauƙi.
Akwai yaron ki da ya ce shi yana son shiga aikin soja, ya kika ji akan haka nan?
Umar. Umar yana son shiga soja, hali abba da dama. Ina nan ina fata Allah ya koro wanda zai sa shi ciki. Saboda ba su da matsala ko dangin baban shi ba su da matsala ga wanda ya taimaka ma.
Na yana son ya karatun ko?
Eh.
To yanzu mutum yana son ya taimake ki, a wane gari kike, wacce jiha?
Can Ƙiluta.
A'a, nan da yanzu inda kike nan.
Nan nake zaune.
Wannan gidan gidan wane ne?
Wanga gidan an taimaka mana ne akan hanyar ta Umar aka bani shiya.
Kamar yaya ta hanya Kamar yaya ta hanya?
Mazanna. Can yake yana yawon bara, sai wani ya gano ya ce mai, ya kake kaka bara? Ya ce babana an ka kashe kuma ba mu da wurin zama. Muna son a taimaka mana da abin da za mu ci, sai aka ce to mu dawo nan mu zauna.
To shi can ne a inda da ina kuke zaune?
Gada. Gada can an ka ara nan wani wuri. Sai an ka ga nan bai yi ba, sai an ka ara, sai Umar ɗin ya samu ubangida sai ya taimaka mai. Sai muka dawo nan ne.
Nan ne ko?
Eh, saboda ta hanyar Umar ɗin ba. Don ni ban san mutumin ba, Umar ɗin ya san shi.
To yanzu idan shi Umar ɗin shekara ta nawa?
Shekara ta 9.
Idan mutum na son ya taimake ku, kina a ina zai same ku?
Nan gidan.
Me awai sunan wannan unguwa?
Eh, Damɓa.
Wanda wace wani gari?
Nan me sunan shi?
Nan garin.
Damɓa.
Eh, nan garin fa me sunan garin ga?
Damɓa.
Eh, garin gaba ɗaya.
Gusau ko?
To kina da number waya da mutum na son ya taimake ki zai taimake ki?
Gaskiya ban da waya yanzu.
To kenan idan mutum na son dai ya taimake ki yana iya taimakan ki ta wannan gidan TV namu na Mai Biredi TV ko?
Eh.
To wani kira zaki ga al'umma na a shigo domin taimaka ma ɗiyan ga naki a sa su makaranta har Allah ya nufi su cika burinsu?
To in na samu damar mai ɗauka ta kaga yawon bara bai yi, tunda ni ba zama nika ba, ina neman abin da ni ci, amma yaro ana riƙe mai umarni ne za a bashi shi inda aka kula da shi. Ya samu natsuwa, ya samu karatu.
Kenan ke ma Kenan ke ma baki jin daɗin yawon da ya kai?
yawon bai yi. Eh, saboda ba san inda zai faɗa ba, kuma wani ko da zai mai kyauta ba sai da zai mai ba. Yana dai yi ne saboda ciwon ta kama shi ne. Sai ya je ya yi baran nan ya samu.
Ke ba ki bara kenan?
Ha, ni gaskiya ban yawon bara. Kunya na kaji, ban iya zuwa gidan kowa bara. Na yi son in maƙato wahala nan mutane ma ya biya ni. Ko shi ba a biya na sai dai a yan manwa.
Ba a
Wani ya ban wani ya hana. Eh.
Ko kin mutum noman?
Ko na yi wahalan ma sai dai a yan mai. Ba a iya biya na. Ni kuma ina jan haushin in je baran da roba ta ina yawo, nawa na samo nawa na ba su. Gobe haka jibi haka ban san da wahalar za ta yankewa ba. Shi ne sa ban taɓa bara ba dan ba.
Kika yi domin ki samu waɗannan yaran ki ciyar da su ba?
Ni yanzu ba sana'a komi.
A'a, irin aiki wanda kika hita kina yi.
Yanzu? Ni yanzu nan ne in ma namiji ya gamu da ni in yankan shinkafa ya kai ba sai wa ya faɗa min ba, duƙawa ni kai. In yi ni ina yi, in yanka ya yanka, in ya buga in buga, in ma ₦1000 ya ban tahowa ta zani. Nan ne nika ci wurin. Nan nika sha, in girbi ne in ce da adda in girba ya girba, abun da duk ya ga dama ko 200 ya ban tahowa ta zan yi. Ba tsayawa zan yi ba. Shi ne aiki na, nan nika ci.
To yanzu ga ki mun ɗaukan ki ɗauke wasu kaya kin dawo.
Eh.
Eh, daga ina kike?
Da daji nake wurin nema.
Menene kinka ɗibo?
Tsintsiya ce ni yo da kara, ni ɗebo musu tafasa in dafa musu su ci.
Yanzu tafasa za su ci a cikin wannan daren?
Eh.
Kenan noman da kika yi da ƙila yankan shinkafa da kika yi ba ma saki aka yi ba sai dai in
Ba ma sani aka ban ma ba ni ma sanin mai gona sai na gama in cewa adda ita a bi hannun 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 a je a faɗa mai ya sallame ni ya zai yan man saboda bai iya biya na. Ko ban san mai gona bai na kai.
In kin haga ana yi sai ki zo ki.
Eh, dan dai kare mutuncin in dai samu abin da zan ba su su ci.
Kenan da zarar kin shiga gona.
Ko ba kari tahiya na kai ne na kai aikin ko ban gani ba.
Ko baki ci komi ba?
Ko ban ci komi ba haka nan zane.
Dan ɗai ki samu ke rufa ma ɗinki
Eh, dai in samu abin da zan ba su su ci. Ina kwana biyu ga na uku ma in karya. Kuma aikin na kai. Kuma tun da safe in na fara ban tashi sai biyar ta yi. Kuma ina nan ina bai wuce aban 1,200 ba, wani ya ban 1,000 a sallamo ni. Bakin nan ke.
Wani bikin ci har 200.
Eh.
To Allah.
200 ina ci. Wani ma har ko sisi bai bani ma kayan gona ya kai. Akwai wanda ni wa yankan bara 6,000 na ce aban 4,000 in yanke, ni yanke ni buge ni sheƙe ya ɗauka ko tiya.
Gaba ɗaya ko bai baki ko
Gaba ɗaya ko sisi bai bani.
Kuma ɗauke kaya ne ta
Eh. Har baya ko na yana Kano ni nisa aka kai kayan gida.
Kuma har yanzu bai biya ki ba?
Eh, kuma da zan zuwa gida na biya ga inna ta na gwada mata kayana ni yo gaba. Da safe kuma ni wani wurin ban samu ba, kuma ni wani wuri ni na 500 ni zo mun ka ci haka nan. Komi ba haka nan zane.
Dan ɗai ki samu ke rufa ma ɗinki
Eh, dai in samu abin da zan ba su su ci. Ina kwana biyu ga na uku ma in karya. Kuma aikin na kai.
Kuma tun da safe in na fara ban tashi sai 5 ta yi. Kuma ina nan ina bai wuce aban 1,200 ba, wani ya ban 1,000 a sallamo ni. Bakin nan ke.
Wani bikin ci har 200?
Eh.
To Allah.
200 ina ci. Wani ma har ko sisi bai bani ma kayan gona ya kai. Akwai wanda ni wa yankan bara 6,000 na ce aban 4,000 in yanke, ni yanke, ni buge, ni sheƙe, ya ɗauka ko tiya.
Gaba ɗaya ko bai baki ko
Gaba ɗaya ko sisi bai bani.
Kuma ya ɗauke kaya ne ya tafi?
Eh. Har baya ko na yana Kano, ni nisa aka kai kayan gida.
Kuma har yanzu bai biya ki ba?
Eh, kuma da zan zuwa gida na biya ga inna ta, na gwada mata kayana ni yo gaba. Da safe kuma ni wani wurin ban samu ba, kuma ni wani wuri ni na 500 ni zo mun ka ci haka nan.
Wannan wahalhalu da kika yi, mutane har da na zalunta ki. Kahin mahaifin 'ya'yanki ya rasu, kina yin su?
A'a.
Ba ki yin su kwata-kwata. To kahin mahaifin yaran ya rasu, akwai wata sana'a da kika yi?
Ga lokacin ba?
Eh.
Eh.
To yanzu wace sana'a ce kika yi ko kin ka iya wadda yanzu kila idan zaki samu jari zaki iya yin ta?
Ga yanzu ina iya ƙulli, ina iya gumi.
Eh, duk wa'anga sana'o'in kin iya su?
Eh.
To me yasa ba ki yin su?
To ba ni da abun yi, tunda ko na tara na abun bai kaiwa sai a canye.
Kenan yanzu in kin samu jari zaki iya ci gaba da wa'annan sana'o'in?
Eh.
To Allah ya sa mu dace.
To amin.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.